Daman miliyarorin kuɗaɗe sefa miliyar tana gugan miliyar 312 ne Bankin Raya Tattalin Arziki ta Ƙasashen Afirka BAD ta keɓe ta zuba wa ƙasar Nijar a matsayin ramce domin gabatar da ayyukan tattalin tsarin gina wannan ƙasa a fannin tattalin tsarin samar wa matasa ayyukan yi, a fannin samun wadatar ruwan sha a Zandar, a fannin ayyukan ƙawatar da hanyoyin zirga-zirgar motoci RNN zuwa iyakar kudancin wannan ƙasa, a cewar jaridar Le Sahel Dimanche. Jaridar Le Canard en Furie ta ce, ayo ai kaga anan haka kuma ya dai kamata a ce ya dai dace a ce wannan gwamnatin ta dakatar da wannan manufa ta hihi ta biyan bashin kuɗin da ake bin ƙasar Nijar na waje, maimakon ita gwamnatin ta mai da hankula gurin biyan bashin kuɗaɗen da ake bin ƙasar Nijar kin a cikin gida. Awi ta ce maimakon a ce gwamnatin tana ta mai da hankalinta ga biyan bashin kuɗin waje, ayo ta ce ya kamata dai a ce gwamnatin ta maido hankalinta ga biyan bashin kuɗi na kamfanoni masu zaman kansu da na 'yan kasuwa. Jarida ta ce idan kuna tune, a taron manema labarai na farko da ya jagoranta a cikin watan Ut 2023, Firaminista shugaban gwamnati Ali Lamine Zeine ya sanar cewa tun daga shekarar 2011 zuwa shekarar 2023 kuɗin bashi da ake bin ƙasar Nijar na gida da na waje sun kai kuɗi sefa sama da miliyar 5,000, sefa miliyar 3,000 a waje, sefa miliyar 2,000 a gida. To don haka ta ce yana da kyau gwamnatin ta ƙasar Nijar a ta maido hankalinta a gurin biyan bashin kuɗin cikin gida na kamfanoni masu zaman kansu. Jarida ta ce saboda kowa ya riga ya sani biri ya yi zuwa gashi ne ya hana a gane. Ta ce tarin kamfanoni a nan gida Nijar masu zaman kansu waɗanda ke bin ƙasar Nijar bashi, da dama daga cikinsu suna nan saman danja, ba su da ko titiri, gari ya samu su hullar kwano. To don haka ta ce gare ka shugaban ƙasa Cani, kai ne za ka magana. Ta ce ya kamata dai ka yi wa wannan gwamnatin magana, ka yi wa Lamini magana. Awi wannan a maido hankali gida, a maido hankula na biyan kuɗin bashi a gida, a biya su kuɗinsu, a biya su kuɗinsu, a biya su kuɗinsu, a biya su kuɗinsu. Ƙwarai kau, kamfanoni na gida a yi mana bashi, sunan shi bashi, bashi ai duk bashi ne. Eh, a maido hankali a biya 'yan kasuwa, a biya kamfanoni masu zaman kansu na gida domin su samu su masu harhaɗo. Ta ce kaga kenan idan aka samu hakan za a samu daidaituwar al'amurra, a tashi tsaye a ma'aikata, matasa, kamfanoni, kowa ya tashi tsaye a kama aiki a ci gaba, maimakon a ce an mai da kamfanoni masu zaman kansu masu bin gwamnatin bashi a gane su ana jingine su yadda kasan allo a makaranta. A'a, ba ta yi ba, a sake tahiya. Ta ce shugaba Cani gare ka tarke a maido hankali gida. Ayo ta ce yau i ana buƙatar kuɗi a gida a hidda su a waje, ballantana ma dai mala a cikin waɗannan lokuta. Eh, a kuka Laminu haba, a sake lissahi, a sake dabara kai, a maido hankali gida, a biya su kuɗinsu, a biya su kuɗinsu. Yi mana iko naka Allah. Kana gani wa malam, yau da 'yan kwanuka a saman kafafen yanar gizo, réseaux sociaux, tarin 'yan hana ruwa gudu, kadangarin bariki suna ta yayyaɓa labaran cin kansan kurege na ba gaira ba sabai babu dalili akan banki ta ƙasa Sonibank. Yau ina amfanin haka? Eh, ba gaira ba sabai babu dalili, maimakon a ga cewa ana yin jinjina ana yaba wa wannan banki, kuma sai a ga cewa ana samun irin waɗannan 'yan gutsuru tsoma ba abin da suka sawa gaba sai neman ɓata wa wannan banki suna cewa da Sonibank. To abin da bai ci kare ba dai bai kashe kura. Jaridar Le Courrier ta ce, ya wannan banki Sonibank ita ce wata ya kasancewa amintattan banki a Nijar, 'yar amana, 'yar cika alkawali kan gaskiya kuma kan lokaci, wadda ita ce bankin da ta kama ma hukumomin mulkin ƙasa a wannan lokaci tahiya ta neman samarwa wannan ƙasa cikakken incin ta. Ta ce wannan banki Sonibank da gaske bakin rai bakin hama ta kama ma hukumomin wannan mulkin a gurin gwagwarmaya da faɗi tashin neman samun incin wannan ƙasa. In akwai wadda ya kamata a ce an yi wa jinjina ta musamman ga dai irin abin da ya shafi ba da kai da nuna kishin ƙasa, to babu kawar Sonibank. Ta ce malam ka duba ka gani wa a lokacin da ƙasar Faransa da tarin 'yan haskaranta na sai dai yawo suka nemi taushe wannan ƙasar da tarin takunkumai, a wannan lokacin Sonibank ta ce to jama'a su kwantar da hankalinsu, ta nuna irin nata ƙwazo da jajircewa kan aiki. Ta ce ta hanyar Sonibank magabatan ƙasar suka samu suka yi odar cimaka daga waje don biyan bukatun al'umma. Ta hanyar Sonibank aka ɗauki ɗawainiyar biyan kuɗin albashi na ma'aikatan ƙasa da ma na ɗaukar ɗawainiyar ɗaliban makaranta a cikin tarin jami'o'in wannan ƙasa da dai sauran tarin.
Bukatu na yau da gobe a cikin wannan ƙasa, duk dai ta hanyar Sonibank. Ta ce to ga irin wannan ƙoƙari ne da Sonibank ɗin ta nuna, aka yi ta samun tarin waɗansu 'yan shan miya na hambararren mulki, aka yi ta ganin su a saman réseaux sociaux, yanar gizo, suna ta neman ɓata wa wannan banki suna, a rubuta wannan wace ce, an yi kara, an yi itace, ba a yi mece kai dai da muguwar manufa. Wato sun yi bakin cikin ganin yadda Sonibank ɗin ta hidda mara ɗakunya, wato su ba su ji daɗin irin hakan ba. To aikin banza, wai an yi jiwa da agwagwa cikin ruwa. Ta ce yayin da su waɗannan mutanen suka yi ta neman ɓata wa wannan banki Sonibank suna, a nasa ɓangare kiliyankin bankin, wato manyan abokan mu'amala da bankin ta Sonibank, jinjina ma bankin suke ta yi, suna ta yaba mata, suna ta aika mata saƙonni na yabo da jinjina, wato na ganin cewa su shaidu ne in bankin ta yi abin a zo a gani ko ba ta yi ba. Suka ce ki a gaishe ki Sonibank. Ta ce akwai tarin 'yan kasuwa suna nan fa sai ta zumbuɗa wa wannan bankin albarka suke ta yi, ganin cewa bankin ta kai banki, ba ta da wari a ƙasar nan, irin su ɗan kasuwa PDG na kamfanin Ibat Sarl, Alhaji Salihu Buda, suna nan sai jinjina wa manyan magabatan wannan bankin suke ta yi, Sonibank, wato ganin irin jan ƙoƙarin aikin da take ta yi ba dare ba rana, wani lokacin har dare suke kaiwa aka ce suna aiki, su dai su ga cewa sun biya bukatun abokan mu'amala, kiliyan, a koda yaushe, musamman ma jagoran babban darakta PDG na wannan bankin. Bakin rai bakin homa a tsaye suke a Sonibank, aiki ake kan ka'ida kuma cikin natsuwa, ba dare ba rana, mazansu da mata. Yayin da a ɗaya ɓangare guda kuma, a ranar Talata 12 ga watan Nuwamba wannan da muke cikin sa ne, ofishin ministan cikin gida a Nijar ya fitar da wani mataki na soke ayyukan da waɗansu ƙungiyoyin agaji ONG guda biyu suke yi a nan gida Nijar. Jaridar L'Enquêteur ta ce ta farko ita ce ONG Acted, wadda ta a 2010 take aiki a nan gida Nijar. Ita wannan ƙungiyar agaji ta ƙasar Faransa ce. Ta biyu ita ce ƙungiyar agaji APBE, ita ta nan gida Nijar ce, tana kuma aiki tun 2009. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce baya ga waɗannan ƙungiyoyin agaji guda biyu, gwamnatin ta ƙara soke wata ƙungiya ta uku wadda ita ma aka mata irin wannan hukunci, wato ƙungiyar agaji ONG International, wadda aka yanka mata ragon sunan Safety Organization a birnin Hai na ƙasar Pays-Bas, tana aiki a nan gida Niger da sunan ONG Inso Niger. Ta ce ƙungiyoyin agaji ne waɗanda suke ayyukan jinƙai a cikin sassa daban-daban na wannan ƙasa, musamman ma a cikin yankunan Difa, Tilaberi, Tawa, Maraɗi da Doso. Ko da yake mata ce babu wani bayani akan dalilan wannan ɗaukar mataki, sai dai a cewar jaridar, wato a cewar waɗansu majiyoyi na kusa da mulkin, wai gwamnatin ta ɗauka musu wannan mataki ne biyo bayan yin shakku-shakku da zargin waɗannan ƙungiyoyin agajin cewa suna da halaƙa da halayya amshin shata tare da waɗansu manyan ƙasashe masu ƙarfi na duniya na waje, wai da kuma zargin ƙulla halaƙa tare da ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Yo ga dai mai ƙoƙari na haka, cewar ɗan kasuwa Calawali a nan babban birnin Yamai. Haba ɗan kasuwa Calawali dai wannan wanda ke dab da kasuwar Banka ne, mai shagon sauƙin farashin kayayyaki, dangin su atamfin ne, wato atamfin nan mata, tura ma atamfa da sauƙin farashi, tura ma atamfa bandir bandir naku mata, in biki ne, in ɗaurin aure ne, in zanen suna ne, uniform wannan dai atamfin ne gangariya suna na wurin Calawali da sauƙin farashi. Ko turmi nawa ake so, ko bandir nawa ake so, za a samu su gurin Calawali, musamman a ɓangaren hijabi, wato tisunan hijabai irin su tisin hijabi ɗan Katsina suna nan a gurin Calawali, kaloli daban-daban da teloli masu ɗinka hijaban. A to hijabi daman ka san gashi ko ana zuwa makaranta da shi, in ta Arabiya ce, in ta bokon ce, a da hijabi kai. Ga ma yau na APS, irin da waɗannan kayayyakin da ɗalibai ke sawa na motsa jiki a makaranta. Ana samun mushannin makaranta waɗanda suke buƙatar kwamfule iri ɗaya na mayo APS. Ko dozin nawa ake buƙata a gurin Calawali ana samu. Dan wani lokacin ana samun kaga an mushan APS na makaranta ya tafi neman mayo ta APS na ɗaliban makaranta wanda za a yi a ce kamar an yi kwamfule iri ɗaya a makaranta. To a gurin Calawali ne ake samun biyan buƙata. Kuma ko duzan nawa ake so, ko nawa ake so, wace duk kalar da ake buƙata, in ja, in masara, in roɗi-roɗi, in bula, in canwa, in masara, suna gurin Calawali. Gashi da mako kasan shi ma yau kin wani APS ba dan talaka ba dan mai kuɗi, dole ne wajibi ne sai an sa shi a makaranta. Kenan kaga kowane ɗalibin makaranta ko bai samu ba a ce yana da mayo guda ta sawa. To a leƙa gurin Calawali da sauƙin farashi. Dukkanin ilahirin makarantun nan birnin Yamai, Calawali yakan iya samar musu mayo na APS, in ji Calawali a albarkacin shugaban ƙasa Cani. To daga nan kuma ni sai a makon gobe idan fa Allah ya yi.